Allahi wa barakatu. Sunana Ibrahim Lawal, ni ne the PTA chairman na Kalam International School Gusau.
Yau me aka gudanar a?
To, yadda za ku iya gani, yau an gudanar da abin da ake ce ma kasuwanci wanda aka sa yara suka yi, generally yara ne suka yi organizing abin nan, NJSS3 da SS1. Abin da aka dinga koya musu a aji, yau aka sa suka zo suka yi practice yadda ake saye da siyarwa saboda dogaro da kyau da kai in the future, insha Allah.
Za ka yi kira da iyaye domin su dage dantse wajen harkar ilimin yara?
To, ina kira ga iyaye na su ba yaran su ƙarfin gwiwa wurin irin waɗannan abubuwan, saboda dukanmu mun san yadda halin ƙasa take yanzu. Gwamnati ba ta da aikin da za ta ba kowa da kowa. Daga nan ake fara encouraging yaro, ko a ce a sashi a cikin zuciyar yaro na ya dogaro da kai. Ƙananan ƙananan abubuwa wannan ina so in shaida muku cewa duk abin da aka yi nan, yaran nan ne aka sa suka yi da kansu, ba wani malami da ya taimaka musu. Su aka sa suka yi a gidajensu kuma suka kawo, kuma wayanda ke siya yara ne 'yan uwansu, 'yan sama da su ko ƙasa da su, tunda wanda suka yi organizing abun NJSS3 ne da SS1, su ne suka yi market fair and stores din. Amma wanda ke siya tun daga nursery har SS3, kowa na ta siya. Ina kira ga iyaye su dinga ba yayansu ƙarfin gwiwa wurin wayannan abubuwan. Na tabbata iyayen da ba su yi, wanda ba su halarci wannan abun ba, za su ji ciwo a cikin ransu na me yasa ba yaran su ba su halarta ba, saboda ganin yadda abun yayi kyau kuma kowa na ta hamdala hamdala da abu.
Da ƙarshe, wani kira za ka yi da ita hukumar makaranta domin ƙarfafa wannan?
To, ita hukumar makaranta, kiran zai gare ta shine ta ƙara ba da ƙarfin gwiwa ga ayyukan ta saba. Dama makaranta ce mai hazaƙa, makaranta ce mai kayan aiki, mai ƙwararrun malamai da sauransu. Mu shaidu ne bil haƙƙi da gaskiya. So muna ƙara kira da su cewa wannan abu idan za a sake yin wani, muga ya wuce wannan, ya linka wannan a wurin success, insha Allah. Yawa, to na gode ƙwarai. Thank you very much.